Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan bil masalihi anaitul mursala lahu tijajun hafizathu naqala wa ra'yu khulfin kana tawran ya'malu bihi wa anhu kana tawran ya'dilu wa hal ala mujtahidin ra'yul khilaf yajibu am la qad jara bihi ikhtilaf. Al qawaid al fiqhiyyah al khamsa al kubra. Wato akwai wasu ƙa'idodi da malamai suka yi ƙoƙarin bincikawa guda biyar, wanda suka ce idan ka riƙe su, ka fahimce su, ka gane su, ka iya aiki da su, to kusan mafi yawan matsalolin addini akan waɗannan abubuwan biyar suke zagayawa. Wa hiya al-yaqinu hukmuhu la yurfa'u bishakki bal hukm al-yaqini yutba'u. Al-yaqinu la yazulu bishak. Wannan ka'ida ce. Duk inda sakankancewa da yake, kada a ture shi da shakka. Shakka ba ta ture yaƙini. Kun gane? Shakka ba ta ture yaƙini. Yanzu dukkanmu nan kowa kafin ya magariba ya yi alwala. To yaƙini ne mun yi alwala ko? To sai kawai shakka ta zo maka yanzu, anya alwala ta bata ware ba, ka samu me kenan? Ka kuma samu me? Yaƙinin ka yi alwala, shakkar ta warware. To da ne zaka gabatar, shakka ta warware ko yaƙinin ka yi alwala? To ko baka yi alwala ba ka zo bakin masallaci sai kake shakka, anya ban yi alwala ba, yanzu wanne ne yaƙinin? Rashin alwala ne yaƙini. Ko kwantan ya faɗo kan an yi ko ba a yi ba, to me ya kamata ka yi? Sai ka je ka sake alwala. Sai kuma kai alwala ka kuma kama ruwa, sai ko kwanto ya zo maka akan kana da yaƙinin ka yi alwala, kana da yaƙinin ka kama ruwa, amma wanne ne a farko sai ka samu shakka. To ya za ka yi? Sai ka sake alwala, don ba za ka shiga sallah da kokwanton akwai alwala ko babu ba. Sai dai ka shiga kai sallah da yaƙinin kana da alwala, ko da ko kokwanton ya warware ya zo maka. Sai ruwa ya fantsamo maka, sai kake tunanin ruwan nan najasa ne ko ba najasa ba ne, da me za ka yi aiki? Al'aslu fil miyah at-tahara. Asalin ruwa mai najasa ne? Don ana kokwanton akwai najasa a ruwa ko babu, da me za a yi amfani? Da yaƙinin asalinsa mai tsarki ne. Da haka sai ya zama wannan kokwanton na cewa najasa ta shiga ko bata shiga ba, sai ya zama me? Sai ya zama ba yaƙini ba ne. To kuma ka tabbatar najasa ce, ka tabbatar ta taɓa ka, me ya kamata ka yi? Iza ta'ayyanatil najasatu gusila mahalluha. Idan aka ayyana cewa lalle nan gurin, iya nan gurin najasa taɓa, sai a wanke iya nan. Wai nil tabasat, amma sai kake tunanin kai da ina da ina ta taɓa, me ya kamata a yi? Gusila saubu kullu, sai a wanke tufa baki ɗayansa. To kaga wannan shine duk wannan ka'ida da ita ake aiki. Mutum ya tabbatar ya yi aure, sai ke kwakwanton ya saki mata ko bai sake ta ba, da me zai aiki? Bai sake ta ba, saboda asali an yi aure. Sai kuma kaga mata kace anya wannan ba matata bace, da me za ka yi aiki? Ba matarka bace, saboda aure bai gabata ba. Sai aka kawo maka 'yan mata guda biyu ka aura, sai aka ce ɗaya amma kun sha nono kuna yara da ita, amma an manta wace ce. Me ya kamata ka yi? Sai ka bar su gaba ɗaya, don ba za ka iya barin na haƙiƙanin ba sai ka bar wanda yake tare da shi. Sai aka kawo maka miya, aka ce wannan miyan ɗaya miyar ta alade ce, ɗaya ta rago ce, amma an rasa wace ce ta rago wace ce ta alade. Sai a haƙura da su, sai a bar su gaba ɗaya. Ko aka kawo maka nama, aka ce a cikin naman nan wallahi akwai dai tsoka ɗaya tak, tsoka 100 ne nama, amma akwai ƙwaya ɗaya ta mushe ce, amma Allah an rasa wace ce. Kowace ka ɗauka za ta iya zama ita ce. To wannan al-yaqinu hukumuhu la yurfa'u bishakki bal hukmul yaqini yatba'u, da shi ake aiki. Duk wani abu da kaji an ce a gabatar da yaqini, ka shiga sallah ka yi raka'a biyu, sai ko kwanto ya zo maka biyu ce ko uku, sai kake kwakwanto ta uku kai ko ta biyu, wanne za ka ɗauka?
Ta biyu shine yaƙini, ta uku shakka ce. In ka wurgar da wannan ɗayar, to ka sami yaƙini. Domin a cikin biyu ce ko uku, kowanne akwai biyu a ciki. In ka koma biyu, to ka koma normal, sai ka ƙaro biyu kawai. So amma in ka tafi kana ta biyu ce ko ta uku, sai ka ɗan tsaya kai tunani, ka ce kai, ina jin ta uku ce, to ka rinjaye da ta uku ce, sai ka ɗora a kai. Amma in shakkan nan tana nan, ba a samu rinjayen ba, to sai ka dawo biyu, sai ka yi gini akan wannan. Wannan ƙa'ida ce mai girma, al-yaqinu la yazulu bishak. Shine ma ya kawo shi a waƙe: wa haya al-yaqinu hukmuhu la yurfa'u bishakki, bal hukmu al-yaqini yutba'u. Wa hadhihi khamsu qawa'id zukir anna furu' al-fiqh fiha yanhasir. Wa haya al-yaqinu hukmuhu la yurfa'u bishakki, bal hukmu al-yaqini yutba'u. Wannan su ne ƙa'idodi guda biyar da ake ambato cewa rassan fiƙihu a cikinsu suke gudana. Shine al-yaqinu hukmuhu la yarfa'u bishakki. In kana shakka, ba zai tura yaqini ba. Shi yasa yake asali hadisi ne na manzo Allah, sai yake cewa idan mutum yana sallah, sai yukayyalu ilai annahu yajidu shay'a fi salati, sai ya ji kamar yayi rihi, ko wani abu ya fita a gabansa, ko wani abu ya fita ta duburarsa, sai kawai ya fara kokwanto. Sai ke cewa la yansarifu hatta yasma'a sautan aw yaji rihan. Kada kai sallama hatta tasma'a sautan fi, kaji kukan tusa ko kaji ɗoyinta da yaƙini. Kenan kokwanto kawai ba zai sa ka dinga rusa addinin ka ba. Shi za ku ga waɗanda suka kamu da ciwon kokwanto, ai kullum maimaitawa suke ta yi. Saboda kokwanto shine wannan bai ba, bari na yi wata, wannan ba ta ba, bari na yi wata, wannan ba ta ba, bari na yi wata. Sai mutum ya sallah 10, sai mutum ya alwala biyar, sai ka alwala sai ka ce anya bata gamu ba, sai ka sake wata, sai ka ce bata gamu ba. Wani fa sai ya karar da botiki guda yana da alwala, yana alwala. Wani ya shiga ban ɗaki sai ya tsugunna ya wanke, ya tsugunna ya wanke. Wani ma ya tashi yana tsalle, wai saboda ko akwai ragowa abin da ya makale a jikinsa ya fito. Ya ta sallah, ya ta alwala. Akwai wanda ya ce mu, ya ce wallahi malam, ya ce har sai a tada sallah a gama ban gama alwala ba. Na yi, na yi, na sake, na yi, na sake. Na ce ah, to tunda ta bi ba ta bi, me yasa kai ta uku? Sai da kuma yasa kai ta huɗu? Kai wani aka zama mahaukaci ma yanzu, kamar ma babu sallah akan ka ai. Ai dai mutum zai maimaita, to ba zai gyaru ba. In dai shaidan kaga ya fara zuwa maka da kokwanto cewa alwalarka ba ta yi ba, to kakka sake, wannan ta ɗayan ta isa. In ya ce sallarka ba ta yi ba, kakka sake, wannan ta ɗayan ta farko ta yi. Don ko kayi ta biyu ma ca zai ba ta yi ba, in kayi ta uku ya ce ba ta yi ba, in kayi ta huɗu ba ce ba ta yi ba, to wace ce ta yi kenan? Kaga ya wahalar da kai. To saboda haka shi yasa shari'a sai ta hutar da kai, tunda dai har kokwanto ya aure ka, to in kai ɗaya kakka sake. To in kai haka kayi maganin shaidan. To wannan ka'idar mutum ya haddace ta, kuma ya ƙoƙarin ya nemo misalai da yawa a cikin shari'a wanda ya san ana gabatar da yaƙini akan shakka. Haka nan shaidan zai iya zuwa ya ce maka Allah shi ya komai, to waye Allah? Shaidan zai iya zo maka da wannan. Wata ran shaidan ya zo ya dinga cusa maka baƙaƙen maganu akan Allah, ko akan annabi, ko akan Qur'ani, ko akan alƙiyama. Wani shi kuma wasu wasunsa akan wanki ne, sai ya wanke rigarsa sau 10 kuma yana ga har yanzu bata fita ba, akwai najasa a jiki. Ta kira daga wata ƙasa, ta samu irin wannan ciwon. In ta wanke riga, in ta wanke kayanta, sai ta zo ta ce wai kuma ba su wanku ba, ta ga wani kamar an dan wani dan baki baki, anya ba wani kashi kashi ko fitsari fitsari ba ne, ta koma ta sake wankewa. Ciwon kenan. Nace kakki sake wankewa, an kin wanke so ɗaya. To mala ai bai wanku ba. Nace kakki dai sake wankewa, wannan na ɗayan ya isa. Wani ce kuma yaji zuciyarsa tana cuso masa wasu baƙaƙen maganganu akan Allah ko akan Annabi ko akan Qur'ani alkiyama. Nace kawai ka watsar da magana, ka kai aiki da ita, ka zantar da ita. Dan sahabbai sun kawo Annabi irin wannan ƙarar, suna jin irin wannan, yace alhamdulillah lazi radda kaidahu ila alwaswasa. Na gode wa Allah da ya juyar da kaidin shedan ya koma waswasi. Ku dinga cewa amantu billahi wa rusulihi, Allahu al-ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Da ka karanta wannan addu'a, ka maimaita, ka maimaita, sai ka ji kawai wannan waswasin ya tafi. Irin na zuciya kenan. Irin kuma na aiki, kakka maimaita aikin. In kai alwala sau ɗaya kakka sake, in kai sallah sau ɗaya kakka sake, in ka kama ruwa sau ɗaya kakka sake. Ko da kwa lokacin da kake sallah shi ɗan yarda ce maka ba fa ka da alwala, ba ta fayi ba fa, akwai fa fitsari a jikinka, akwai fa najasa, kai watsi da ka ce an ji din sai an yi haka.
Don ka watsar da shi kai, ka watsar da shi kai, ka watsar da shi kai, kai so uku ko so huɗu ko so biyar, to shikenan sai ya tafi. Dama kuma zuwa ya rikita ka, kuma Allah ya taimake ka ka kore shi. To haka ake yi wa irin waɗannan kokwanto. To shi yasa mala ya ce wa hazihi khamsu qawaid dhukir anna faru al-fiqh fiha yatanhasir wa hiya al-yaqin hukmuhu la yurfa'u bishakki bal hukm al-yaqin yutba'u. Sai mu tsaya nan. Sai na biyu, wa dararun yuzalu wa taysiru ma'a mashaqqatin yaduru haisu ma taqa. Wa dararun yuzalu, wato duk inda cuta take a gusar da ita. Ad-dararu yuzal, ka a bari mutum ya cutu, kakka bari ka cutu. Shi yasa in zaka mutu, abin da Allah ya haramta maka sai ya ce ka ci dan ka samu rayuwa. Saboda an samu cin karo tsakanin fitar rai da kuma cin mushi, wanne za a gabatar? Faman nuturra ghaira bagin wala adin fala ithma alayhi, faman nuturra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. To amma nan za mu tayi saboda mu kawo misalai da yawa. Allah ya ba mu dacewa.